Shin ko kun san cewa Afirka ta kasance gida ga wasu manyan masarautu masu ƙarfin gaske da suka kawo sabbin ci gaba a nahiyar Afirka, har ma da yin tasiri a faɗin duniya? Yanzu za mu duba huɗu daga cikinsu. Ta farko ita ce masarautar Nri, ɗaya daga cikin tsofaffin masarautu a yammacin Afirka. An santa da yin mulki ta hanyar diflomasiya da al'adu a maimakon yaƙi kamar sauran masarautun. Masarauta ce ta Inyamurai a Najeriya da ta kafa ginshikin tsarin mulki na musamman a yankin. Masana sun bayyana ta a matsayin tushen mulkin dimokuraɗiyya a yammacin Afirka. Ta biyu ita ce masarautar Mali. Shin kun taɓa jin labarin Sarki Mansa Musa, mutumin da ya fi kowa arziki a tarihi? Wannan mutumi shi ya mulki masarautar. Saboda tsabar dukiyarsa, akan hanyarsa ta zuwa haji ya biya ƙasar Masar, inda ya riƙa kyautar zinari, al'amarin da ya janyo durƙushewar tattalin arzikin ƙasar. A lokacin mulkinsa ya mai da ƙasar Mali cibiyar ilimi a Afirka, tare da jami'ar Timbuktu da ta ci gaba da janyo hankalin masana da dama a faɗin duniya. Sai kuma daular Shanghai, duk dai a ƙasar Malin, wacce ta mai gurbin masarautar Mansa Musa. Tana ɗaya daga cikin masarautu mafi girma a nahiyar Afirka. Sun gina ingantaccen tsarin gudanarwa, sannan sun mai da birnin Timbuktu cibiyar ilimi a Afirka. Mutane daga nahiyar Turai da Gabas ta Tsakiya sukan je can domin yin karatu a makarantunsu. Wanda ya kama kan masarauta ta ƙarshe, Kanem Borno, ta kasance a cikin wani ɓangare na arewacin Najeriya, hawalau cikin wani ɓangare na ƙasar Chadi. Ta yi mulki na tsawon shekara 1000, tana da dakarun soja masu ƙarfin gaske da ya bata ikon juya hanyoyin kasuwanci da dama a Afirka. Hawalau malamanta sun taimaka matuƙa wajen yaɗa addinin Musulunci a faɗin duniya. Waɗannan masarautu ba kawai cibiyoyi bane na mulki da arziki, sun kasance jagaba a fannin al'adu da ilimi. Shin kun taɓa jin labarin su ko a littattafan tarihi? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section.